Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Cikin sariya kuma ya ga ba zan ya ba.
Assalamu alaikum. Ka wani zo ka zauna a nan sai ka ce wani bako.
To ina ya haka ne saboda tsaro. Kin san sai da tsaro fa.
Lala zo mu je. Ka zama dan gida ai.
To shikenan mu je.
Daga dina.
Da Allah wannan mai gadin naku da Allah ku riƙa taka masa birki. Ki gaya masa waye ni a wurin ki.
Kai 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 da Allah tsaya. Kalle ka, wai me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa. Kalle ka kawai ka zo ka ce kana wani sona? Bari in gaya maka wani abu. Dan ka ga muna makaranta wannan bai baka guts ɗin da zaka zo ka ce kana sona ba. Kalle ka fa, ka kalle ni, ka kalli suturar da take jikina, ka kalli wayar da take hannuna, ka kalli gidanmu. Wannan kaɗai ya ishi uban wani jari. Amma ka zo ka ce kana wani sona, kaga mu fa gidanmu ba su auren talakawa.
Uban wani fa kika ce fa?
Eh.
Ba Sakina, wannan wani abu ne kike faɗa fa wanda ke kaɗai kika baro kanki sani, ita soyayya duk bata san abin da kike faɗa ba. Haba Sakina.
Kaga idan baka fita daga gidan nan ba wallahi tallahi zan sa ɗauke ka a fitar da kai daga gidan nan.
Ɗauke ni kuma?
Eh.
Da Allah sa a kawo mu ruwa da Allah.
Amma kama kai me gadi? Me gadi?
Sa a kawo mu ruwa da Allah, baki ga yadda nake ta zuba ba ne?
Daga dina.
Ai na ce dama ta zo ina so zan yi magana da kai. Ni kuwa kai ɗan gidan wane ne? Wane ne mahaifinka?
Eh, ni ɗan gidan Alhaji Hassan Mai Lemo da ke Gwammaja.
Oh, shi ne wanda ya rasu kamar shekaru 3 baya ko?
Eh, shi ne.
Masha Allah, na san shi sosai. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin.
Kana karatu ne ko ka gama?
Ah, na kammala karatu.
To, ka fara aiki ne ko kuma sana'a kake so ka fara yi?
To Tukunna dai, amma ni ina son samu na ne gaskiya na fi son kasuwanci.
Masha Allah, kana da kuɗi kenan. Kana da jari.
Ina ana dai nema.
Allah sarki. To yanzu kaman ka samu kaman nawa ne kake tunanin ka samu za ka iya fara kasuwancin?
Idan Allah ya sa na samu miliyan 3 ma ni ina tunanin za ta ishe ni in fara.
Yanzu miliyan 3 nawa ce idan ka juya a dala? Akwai abin da zan yi maka. Zan baka naira miliyan 15 ka fara yin kasuwanci.
Miliyan 15?
Kwarai da gaske, na baka su kyauta. Ai tun da ka so 'yata ka so ni. Duk wanda ya so jininka kai yake so.
Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Abin da za a yi, ka kira shi, ka je ka samu shi Jafar ɗin, sai ka ce Allah ina so mu haɗu. Ka yi mamaki da ka ji na kira sunan ƙanin mahaifin naka ko?
Eh, ai shi ne abin yake ban mamaki.
A to ai babu mamaki, ka san wato a nan area Gwammaja shekaru 40 baya kusan babu wanda ba mu sani ba. Eh, ka turo shi za mu yi magana, in ya so sai mu dora daga nan. Eh, Allah, amin ya rabbi. Amin ya Allah, ban shi da yawa.
Fito lafiya.
Yawa.
In kika bari ni kin saniya kuma ya garan ba zan iya ba.
Na'am.
Husna, wace irin godiya zan miki wacce za ta yi daidai da halaccin da kika yi mu?
Ka so ni har abada.
Dai wannan ne kin samu.
Har na yi kuskure ya ke ce ke nuna inda zan bi. Kar da ki ɗau zugar mutane, tsayar da hankali.
Malashin ƙara so mana.
Kin san da ni da ke masoya ne.
Bismillah. Na ja.
Lafiya lau saka.
Ya gida, ya aiki? Ai na ce a ce maka ka shigo. Na ce baka tafi China ba ne ko kayan ne ba su ƙare ba?
Ai da yake ka san ba su gama haɗa kuɗin kayan ba. To kuma mutane ne masu amana, dama idan na ba su kayan to za su haɗa kuɗin su kawo.
Gaskiya ne, to kai ma ka riƙe musu amana.
Insha Allah.
Saboda amana idan ta haɗu da amana sai kaga ana samun ci gaba.
Gaskiya ne sa.
Abin da nake so in faɗa maka shine akwai kwantena guda biyar da na yi oda kuma an kawo su. Saboda haka akwai guda biyu da nake so in baka ka ƙara akan naka jarin da kake da shi. A yi wa kai ne. Ai yarinyar nan da kake gani ita kaɗai na haifa. Ba wai toshiyar baki zan baka ba. Ina so ne ka riƙe min ita da amana. Ka riƙe ta hannu biyu biyu. Ka ga mutuncinta, ita ma ta ga naka. Saboda yarinyar nan daga babban gida ta fito. Kuma kai ma na san ɗan manyan mutane ne. Ba zan so a ce kun zauna ba kwa ganin mutuncin juna ko kuma bayan kwana 2 a dinga samun matsaloli ba. To da abubuwa ne yasa nake so ni da kai da zamanto babu shamaki. Shi yasa na ce ka zo mu yi magana. Wannan abubuwan da nake maka ina maka ne saboda Allah, sannan kuma saboda ka riƙe min 'yata da daraja da mutunci. Akwai shi ƙanin mahaifinka, mun yi magana da shi. So yanzu kawai za a tsaye da ranar bikin ne.
Oh, kawo wai?
Eh.
To idan na koma sai in ƙarasa su sai su turo insha Allah.
Saboda haka mun riga mun yi magana da shi, komai kawai an riga an tsayar shi ƙanin baban naka. Yawa akwai wasu gidaje na a nan Jan Bulo da nake da su, block of flats ne, block of houses ne. Saboda haka ina so ka je ka zaɓa, ka ɗauki guda ɗaya, na baka halak malak. Idan na shiga zan fito maka da makullin, amma abin da nake so da kai shine wannan kyauta da na yi maka bana so ita kanta Husna ta sani. Ka san mata hankalinmu da nasu da ɗan bambanci. Wata ran sai kaga ta zo tana ƙoƙarin ko ta gaya ma magana ko ta ce ai mahaifinta ne ba. Wannan sirri ne tsakanina da kai, na baka shi halak malak.
To shi kenan.
Ka ɗauki wanda kake so sai a fara shirye-shiryen biki.
Shi kenan, Allah saka da alkhairi.
Amin, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Ka riƙe min ƴata da hannu biyu.
To shi kenan.
Masha Allah, shi kenan. To na gode.
Tashi lafiya.
Ga ruwa an kawo maka da ko ba za ba ka shan lemu a gaban sirikinka?
Tashi lafiya. A ba haka ba ne, ka san.
Eh, na gode.
Tashi lafiya. Amin sa.
Na gode.
Har na yi kuskure ya ke ce ke nuna inda.
Baba, dama Ilham ce ta ce in zo kana son gani na.
Eh, gaskiya ne, ni nace ta turo ka. Wato ta gaya min kana zuwa wurinta, na ce to ta turo ka, waɗansu 'yan tambayoyi nake so zan maka. Amma dai ka yi haƙuri. So nake yanzu ka sanar da ni sunanka da kuma nasabarka.
Eto, sunana Muhammad Awal. Ni ɗan gidan tsohon gwamnan garin nan ne, Eskormi.
Ok. Salihu kenan. To, haka fa. Iko sai Allah. To ba damuwa, na san shi. Shi ma kuma ya sani. Dan ya sha zuwa nan gida. Musamman lokacin da suke harkokinsu na yaƙin neman zaɓe. To ƙawafinsu ba sa yankewa da zuwa nan. To ba damuwa. Sauran tambayoyin da zan iya maka ma jin wannan amsa ta ka san faɗi. Saboda haka ka iya tafiya don akwai wani abu zan neme ka.
Na gode.
Yawa, na gode. Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Adalla.
To.
Salihu Kurmi, hukunci sai Allah.
Daga Dina.
Dama yarinyar nan ne da nake nema, iyayenta suka ce na zo na gaya magabata na su je a yi magana.
To alhamdulillah, Allah sa da gidan manyan mutane ce. Yan wace ce kake so?
Yar babban gida ce sosai mako.
To wane ne shi?
Eh, yar gidan malamin masallacin Juma'an Yamma.
Haba kai ku Awwalu. Duk 'ya'yan gwamnonin nan da sanatocin nan da masu mulkin nan, ka rasa matar da zaka aura sai 'yan gidan malam Shehu, 'yan gidan malami, 'yan almajiri? A'a, ba da ni ba wannan maganar, kar ka sa ni.
Eh to, ni ita nake so. Shi yasa na ce bari na zo na gaya miki, ki gaya wa daɗi ya je a yi magana.
A'a, kai za ka gaya mishi, ai abin ya fi ƙarfi na, ni ba zan iya tunkarar sa in ce mishi
Kai ba sai an gaya ba. Ina jin ka kamai, ba abin da za a gaya min. Labari ya zo min. Haba, ne mamakin ka. Na ɗauka turan da kaje kai ilimi zai ma amfani. Ashe bai amfana ma kawai ba. Na ɗauka tunaninka za ka yi amfani da tunaninka, ka yi amfani da hankalinka da Allah ya sa ma. Ashe ba haka kake tunani ba, kai wani abu kake kallo daban. To baka isa ba, ka yi kaɗan. Tun kafin a haife ka nake ta alfahari da haihuwarka, ka girma in yi alfahari da kai, ranar bikinka a zo a yi bajinta, a yi abu na takama na tunƙaho, a ce wannan lamarin ka zo min da shi, ƙarya kake yi. Barin gaya ma, aini na ɗauka 'yar gwamna ko 'yar sanata ko 'yar rep ko ɗan 'yar majalisa za ka je ka auro. Haba, a ce kamar ni ina gwamna, na gama gwamna na, in gama tara maƙudan kuɗi na don ne alfahari da iyalina da kaina da masoyana, a ce na tattara inawa inawa mun tafi ƙofar gidan malam ɗaurin aure. Ba ni ba ne wallahi, in gaya ma gaskiya baka isa ba. To bari in gaya ma, wannan abun da ka zo da shi ba zan taɓa lamunta ba, sai dai ka auro min 'yar wani a cikin garin nan. In ba haka ba, ba za mu taɓa shiryawa da kai ba. In gaya ma gaskiya.
Gaskiya daɗi kai haƙuri, ni duk duniya ba wata.
Excellency, me yasa haka? Inna ba za ka gudu ba yana dukan ka? Ba za ka tafi ba? Ni 'ya'yan zamani.
Wallahi laifinki ne.
Laifi na
Laifinki ne mana. Dama ku majority mata ku ne matsalar gida. In kuma kuka so ku ne gyaran gida. Kin zo kin ɗaure masa gindin yayi duk abin da ya ga dama kenan.
Excellency, ka ƙyale yaron nan ya abin da yake so, idan ya kaɗa ya ban mu ya zami, ni faɗan nan shi kaɗai na haifa. Yanzu wannan yaron idan ya shiga wata halin yaya zami yi?
A'a, ni ya zo ya sa ni a wani halin.
A ce ina gwamna shekara 8. Ko ba na kan kujera zan tafi gidan malam aure.
To ai arziki na Allah ne, su kuɗi kuma tattabaru ne.
To ga ki gaya min inda ƙasar ɗinki yake na wa'azi in je in ji.
Tattabaru ne.
Tun da ni ba tun ba na duniya na san Allah. Yaushe za ki gaya min rayuwa? Barin gaya miki tun daga kan qawaidi, ishmawi, aharari, lisala, Izziya, arsali, baɗili, sarmagandi, Ibn Majah, qira'atul musawwara, tauhidi na san shi. Kar ki ɗauka jahili ne ni. Ko kin ɗauka na shiga harkar gwamnatin ba ni da ilimin Muhammadiyya? In je wani gurin a ce in ja sallah in yi ha a ce sabbi kai mun wahala. Yawa eh mu je, amma ɗana ba zan je gidan malam aure ba. Bari in gaya miki, sai gidan sarki ko gwamna ko sanata ko rep ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa.
Daga Dina.
Baby, me kake a gurin wannan kucakar?
Ban gane ba, kamar ya me nake.
Kadda ka faɗa ma hasashen da nake akan ka gaskiya ne, kana zuwa unguwar nan zance.
Ke har kin isa ki tambaye shi me ya zo guna? Ban cancanci in yi zance ba ne ba? Ko ban isa a zo guna zance ba ne ake zuwa gurin ki zance?
Awal, ba dai zargin da muke maka gaskiya ba ne ba akan wannan yarinyar.
Look, Husna.
Look what? Look what? Dakata. Kai baka ji kunya ba, wacce ma kake zuwa gurin ta zancen? Mu muke taimaka mata a unguwar nan. Kai yanzu kai ba abun kunya ba ne ka zo zance gurin unguwarmu kuma wanda ma muke taimaka musu?
To yar gidan masu arziki, hamshakiya, yar gidan Atiku ko yar gidan Dangote, ke har kuna da arziki, arzikin naku ba iya layin nan ne ba, wa kuke taimakawa a layi, wa kuke ba kuɗin ku? Kuɗin da in an mutu ba a san ma ina za a je ba, mu ko ba komai yau ubana ya faɗi ya mutu, malami ne, yana da ilimin da ya tafi da shi, ku ko sai dai dukiya. A mutu a barta nan.
Ke? Ni kike gaya wannan zancen?
Ba dole ta gaya miki ba tunda ya riga da ya zubar miki da mutunci a gabanta?
Baby, idan ka kasa gaya mata matsayina, ni bari in gaya miki. Aure za mu yi ni da shi, soyayya muke yi, yana so na ina son shi, ke baki isa kin zama barazana a cikin rayuwar mu ba.
Allah ko?
Ce? Wannan wani irin rashin hankali ne haka? Ta yaya za ki zo har ƙofar gidansu ki ci mata mutunci?
Kai, ni kake ɗaga murya?
An ɗaga miki murya, ni ma duka na zaki. Ya kamata ki sani cewa daga yau ita nake so kuma yanzu ita zan aura.
Ya alƙawari.
Baby, ki haƙuri kin ji? Ba na son hankalin ki ya ci gaba da tashi. Ki zo ki wuce gida kar ta ci gaba da ɓata miki rai.
Baby, kar ka damu, wannan bata isa ta zama barazana a cikin rayuwata ba. Ko a yanzu na samu farin ciki tunda kin gane ba a yanki, sai ki tattara kayanki ki je wani gurin.
Da za ka raina wata rana babba ne.
Wani na wurin?
Kar ka ƙi shi baka
Zaki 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 bala mana ƙofa ni. Ha? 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 Ni na gani. Malama lafiya ki zaki shigo zaki bala mana nu jare.
Lalla malam, kakka tsinka mana kaya mana.
Kan mu sinka maki kaya zaki basa mana gate. Uban wani ne ya siya ki shigo mana gida?
Uban waye? Kai ba mai gadi ba ne?
Mai gadi mu mai aiki a nan gidan ne. Kar za mu si uban ma nan.
Kai na fi ka rashin kunya.
Uban wa kina ne kina neman ni?
Ka zo gari ba naku ba amma kana neman kai rigima da ni, kai ka san waye ni?
Ya ba za mu rigima da ke ba, ke shigo mana gidan mu ki sai ba za mu rigima da ke kafin mu si uban mu ki bar gidan nan.
Ka ga lala. A'a.
Ehem.
Yawwa. Alhamdulillah. To bari ka gani.
Eh, Hajiya. Unu ta zo ta shiga ko gida ba sallama ta kwala mana nu haka.
Da Allah ka bari ai magana. A'a.
Kai, wai me haka zaka zo gidan mutane kana musu kokawar jahilci?
Wai waye wannan ɗin ne shi?
Dad, wai wannan abin ne yake so.
Wannan din? Ka tashi da to. Haka dan jakar uba ka zo da kai sototo haka ka raɗo gammo kai bari ka ji a waye nake wallahi tallahi ba a yi irin wannan gangancin ka ji na gaya maka. Ni fa ƴata sai abin da take so ake yi a nan gidan, kuma sai wanda take so ta aura shi za ta aura, ka ji na gaya maka. To shikenan yanzu kai ka kalle ta ka gani idan na ɗauki wannan ƴa na baka a matsayin wa menene sana'arka, wannan gamman da ka ɗora a kanka da ko kake yi menene amfani shi, a'a rawar banjo kake a kulab me kake?
Ni ma dai shi na gani.
Baroniya kaza ne wannan ana an sana shiga bayan ana satan kazan mutane.
Kai bari ka ji. Ka san Allah billahi allazi idan na sake ganin ka a gidan nan daga yau in ka sake tako kafar ka gidan nan wallahi zan ci mutuncin ka. Allah ka ji na gaya maka. Wannan nuna ka kake yi.
Ha.
Jarke mu riga. Kulle mun ram.
Kaga.
Da gafara. Ba shi ya buɗe da kansa ya fita.
Amma Sakina ki wasu.
Kulle mun da shi, jawo shi kulle mun, jawo shi kulle mun da shi.
Zaman Sakina me? Kaga mai gadi daga yau idan ya ƙara zuwa nan duk wulakancin da zaka mai kai mai.
Ai da
Eh, mu bi duniya a hankali kar mu raina ɗan adam. Arziki da ƙyalƙyale duk nufi na Rabbi ne. Wanda za ka raina wata rana babba ne. Komai ka mallaka a rayuwa kyautata mutane. Domin akwai mutuwa za ta zo gare ka ko ka so ko baka so ba. Ka so mai son ka kar ka ƙi shi baka san da mai zai zo ba. Oh, yeah. Daga dina, oh, daga dina, oh, daga dina, yeah, daga dina, oh, oh, yeah, oh, yeah. Daga dina, yeah.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam hajiya.
Salamu alaikum.
Na'am.
Sannan ku da zuwa.
Yauwa.
Ku shigo mana. Marabanku. San da zuwa. Bismillah. San da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Yauwa sannu.
Yawwa.
Yauwa, daman His Excellency ne ya ce mu zo mu ga yarinyar saboda mu je mu gaya mishi abin da muka zo muka gani.
Allah sarki.
Allah ya sa dai tana kusa.
Eh, tana kusa.
Ina take ne yarinyar?
Tana nan.
Alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya lau. Ita ce?
Ita ce.
To shikenan, je ki. To Allah ya sa dai tana da ilimin boko.
Bayan ma ilimin boko ai shekarar ta 13 ta sauke Kur'ani. Kuma yanzu haka tana karatunta na ƙarshe a jami'a.
Digiri ko diploma?
Digiri, digiri.
A to masha Allahu ta yi.
Masha Allah.
Ai wannan ba inda ba za ka kai ta ka nuna ta a surukarka ba.
Gaskiya ne.
Masha Allahu, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Za mu je mu gaya mishi insha Allahu.
To shi kenan. To ku sha abin lemon mana.
Alhamdulillah.
Lalle mun.
Mun gode.
A'a, kwa zo ba ku sha ba hajiya, bari a zuba muku.
Ba komai, ba komai wallahi, ba
Komai ba komai wallahi.
To, ikon
komai, kake damu.
Kai ki damu.
Allah.
Daman dai zuwa muka mu zo mu ganta tunda mun riga mun ganta kuma insha Allah sai kuma wani lokacin.
To shi kenan, ku gaishe shi.
Mun gode. To shikenan.
An gode, ku gaida gida. Allah kiyaye.
Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? A Kan na da za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi haka?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabce ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce mazan 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba dan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.